Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi fatali da dawo da tallafin man fetur kamar yadda ake ta kira, musamman masu yin zanga-zanga. Shugaban ƙasan ya bayyana hakan ne yayin jawabinsa ga 'yan ƙasa a yau Lahadi 4 ga watan Agusta na shekarar 2024. Tinubu ya ce cire tallafin ya zama dole duba da haɓakar tattalin arziki da ya kawo Najeriya duk da wahalar da ake shiga dalilin hakan. Shugaban ƙasan ya ce tsawon lokaci tattalin arzikin Najeriya na ci gaba da samun koma baya kafin ya ɗauki wasu matakai. Shekaru da dama tattalin arzikin Najeriya na samun koma baya saboda matsaloli dangane da matakan da ake ɗauka a ƙasar. Hakan ya jawo ba ma iya amfani da wasu matakai na gaggawa domin daƙile manyan matsalolinmu a Najeriya. Wannan na zuwa a yayin da ake sa ran shugaban ƙasa zai kwantar da hankulan al'ummar ƙasa wurin ɗaukar wasu matakai domin daƙile zanga-zangar da ake yi.